Bismillahir Rahmanir Rahim. Hatsabibin Tsibiri, kashi na 39. Daga inda Ardo yake tsaye yake ƙara nazarin Lina, yayin da samarin nan suka dawo gaban Ardo wanda ya soma magana da ita a farkon haɗuwarsu ya ce, "Ardo, ina ji a jikina ita ɗin mai gaskiya ce. Ka saurari bayanin da ke bakinta ko ka kai ta gaban Inna Hussai. Ka san a kallo ɗaya za ta gano abin da ta ɓoye mana na sharri ko kaira sai ta bayyana maka." Eh, haka ne maganar ka ya kai Ali, sannan na ma hango suna kama da Inna Husai ɗin, sai dai ta nuna mata hasken fata da yaranta. Ɗayan ya ambata yana kallon Harɗo, sai mai tsoron ya amshe da banda ƙarya dai Hafizu, taya mai kyau ɗin nan ɗin can za ta yi kama da yamutsatsiyar tsohuwar can mai kama da mayu. Ƙarar saukan marin da Harɗo ya kwashe yaron da shi ne ya sanya Lina takowa ta dawo gabansu. Ta sauke kanta ƙasa ta ce, "Baba, ka fahimtar da jama'ar da ke yi wa Inna Husai kallon maita to su daina, saboda ofi gare ta ba maita ba." Haka ne yarinya, sai dai wannan yaron Habu bai da gaskiya tun tasowarsa, shi yasa ba sa shiri da ita, domin duk abin da ya na rashin gaskiya yana zama gabanta za ta tona shi. Wannan dalilin yasa bai son ta ko kaɗan, har uwarshi da ubansa suka mara masa baya, suke yaɗa maganar cewa maita Inna ke yi, amma ba wanda ya yarda su. Shine dalilin da kika ji na ambata yana ambatar kalaman banza a kanta. Wani kallo Lina ta sauke yaron da aka kira da suna Habu, ya kauda fuska tare da mannewa jikin Ardo, jikinsa na ɓare. Ganin haka Ardo ya yi saurin cewa, "Gimbiya, kada a yi masa hukunci, yaro ne, zai daina abin da yake yi. Na roƙe ki da ki masa afuwa alfarma addinin gaskiya da kika san muna akai." Murmushi ta kaɗan sai kuma ta rusuna gaban Ardo tana mai cewa, "Baba, ba zan yi masa komi ba. Tunda wacce yake yi wa rashin kunyar bata taɓa saka damuwa da lamarin ba, amma dai daga yau ya gama ambata wani cewa ita ɗin mayya ce. Ina bayan hakan Gimbiya, saboda Habu bai da kunya sai wahala yake bani tun soma girmansa. Zan yi maka maganinsa baba, yarda zai zamo yaro mai jin magana, domin ba yin kansa ba ne ba. Wani abin gado da kuma jinni masu sanya masa ƙarawa wanda har da yawan jin tsoron nan. Na san da su cikin lamuran yaron domin yawan tsoronsa ya yi yawa, kuma ina godiya da gano bakin zaren saboda nan gaba shine Ardo magajin mahaifinsa. Hakan da na gani ne na yi nufin taimakonka ya zamo adalin shugaba irinka." Farin cikin da Ardo ke ciki ya kasa ɓoyuwa, lamarin da ya sanya Lina fita daga fargaba, ta ji kuzarin tarayya da suna na nashe ƙirjinsa. "Zan yi miki iso zuwa ga ahalina, amma kafin nan ina son sanin wa. Baba, ka shiga da ni na yi ido biyu da tsohuwa inna, na yi maka alƙawarin sanar da kai wace ce ni da dalilin zuwa na yankinka." Ta tare numfashinsa. Jinjina kai yayi tare da yin gaba, samarin nan suka rufa masa baya. Habu ya waigo yana kallon ta, ta ko nuna shi da yatsa, haske ya fito, ya sauka saman kansa. Sai gashi ya dawo da baya ya kamo hannunta yana cewa, "Ardo, na yarda da zancen Ali, lallai ita ɗin mai gaskiya ce. Zan sanar da babana ya kawo Inno wurinta ta yi mata maganin satar da take yi na zabi da ƙwai. Tana kaiwa kasuwa ta siyar tare da ciwon da take ciki yanzu mai kama da hauka." Takardo ya tsaya yana kallon Habu baki buɗe domin Inno mahaifiyarsa ce kuma uwa ga ubansa. Sannan shine jika mafi soyuwa a gare ta. "Baba, ƙyale shirmansa, zan yi maka bayanin lamarin da zarar ka sada ni da tsohuwa inna." Motsa kai yayi suka shiga cikin bukkokin, amma maganar Habu ya tsaya masa a rai. Inno ba ta da gaskiya, shi yasa Baffa har ya koma ga Allah bai yarda da zancenta ba. Shin me ya sanya ban taɓa gano wannan sirrin ba sai yau? Ya ambata cikin ransa. Lina kan murmushi take ta doka tana bin bukkokin da kallo. Nishadi na sake nashe ruhinta tare da zubawa mahaifin madubi godiya da ya sanadin gano wannan yanki da take da tabbacin suna cikin danginta. A wani babban fili Ardo ya tsaya ya dubi samarin ya ce, "To, ku tafi harkar gaban ku, sannan ban san jin maganar da Habu yayi akan Inno ya fita. Kun san dai uban ƙaryarsa wanda ko mahaifansa ma ba su tsira ba." "To Ardo," suka amsa yayin da Habu ya saki hannun Lina a fusace ya nufi inda Bukas yake yana cewa, "Ai wallahi Inno ma haka take da iya zuga ƙarya." Ran Ardo ya ɓaci amma ya danne yana duban Lina ta yi saurin cewa, "Baba, a gaskiya ba mahaifan Habu ba ne, ba mahaifan Habu ne ba sa son Inna ba, Inno ce ta dasa masa ƙiyayyarta saboda ta aure mata miji, haka ita ce ta hana mata sake haihuwa. Wannan dalilin ya sanya mahaifinka sanja mata fuska domin ya gano yadda abin ya faru har ya rasa samun haihuwa da ‘yar uwarsa, saboda duk inda ya je neman magani sai a sanar masa an jefa asirin a ruwa mara kafewa, don haka ba zai taɓa karyewa ba. Haka maganar sata ma tabbas tana yi, wanda Habu ita ya gado, sannan ta sha tura shi ya ɓoye zabbi. Yana ɓoye zabi da ƙwansa a daji, idan za ta tafi kasuwa ya fito su je ta siyar ta siyo masa kayan daɗi. Tun kuwa yana yaro ƙarami, don haka kada ka damu, daga yau ya daina.
Inna kuwa yanzu ba lafiyar fita kasuwa, maganar sata kuma babu shi, sai fuskantar abin da ta shuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ambata a hankali yana kallon Lina, wacce ta ja da baya tana jin kanta yayi nauyi da jin hucin zafi na shiga ƙofofin kunnuwarta tamkar a lokutan baya. Maganar madubi take ji kuwa ya nesa, wanda shi ke bata labarin da take sanar da Ardo. Jin na ci gaba da maimaita kalaman, sai ta zube saman gwiwoyinta tana fitar da numfashi cikin sauri-sauri. Murmushi ya haɗa tare da kulle bakinsa, ya dube ta cike da tausayawa abin da ke tare da ita, ya ce, "Tsafi bai da kyau, dole ki bar shi in har ina tare da ki, yarinya." Miƙewa ta yi a wahalce, ya gaba ta rufa masa baya. Tana jin wani hucin zafin da take ji yana raguwa. Har suka isa ƙarshen bukkokin, inda suka samu fili babba da matasan 'yan mata huɗu sun saka wata tsohuwa a tsakiya suna yi mata fira. Ganin isowar Ardo suka gaisar da shi tare da barin gurin da sauri. Lina ta tsira wa tsohuwar ido tana hango kamannin Lima akan fuskarta, hatta da ɗigon baƙin da ke ƙasan gemun Lima. Tsohuwar na da shi, sake shiga mamaki ta yi, sadda tsohuwar ta dube ta ta ce, "Ashe da gaske zan ganki ido biyu ba cikin barci ba, madalla da ganin wannan rana. Ardo Mamadu, na gode da zama wasilar ganin jinin Maimunatu. Allah ya ƙara wannan matsafi nauyin ƙasa, dan na amince shine silar faruwar komi, dan mafarkai na gaskiya ne, tunda na ga abin da nake gani a zahiri. Amin ya rabbi." Ardo Muhammadu ya ambata bakinsa na rawa saboda ya shiga ruɗanin da jin kalaman Inna. Lina kam ƙarasowa ta ta zauna gabanta tare da cewa, "Inna, sanar da Ardo labarin da baki taɓa sanar da kowa ba sai zuciyarki." Kai ta motsa tare da kamo hannun Lina suka sauke ajiyar zuciya a tare. Sannan ta duba Ardo ta ce, "Mamadu, maza a kira duk wanda suka kamata su ji domin lokacin komawa karigar marigayi Ardo Ahmadu yayi tare da jama'ar da suka ga suna da ra'ayin bin mu." Kai ya gyaɗa a hanzarce tare da nufar wata hanya. Ni kuwa sai na lafe jikin Inna Husai. Ina jiyo ƙaunarta tamkar maɗita ce ta dawo. Ba jimawa Ardo ya dawo ya zauna kusa da Inna Husai, sai kuwa ga jama'a mata da maza suna isowa. Har Lina ta yi mamakin yawansu da inda suke kwana, domin sun cika filin gam ba tare da ɓata lokaci ba. Inna ta soma magana bayan ta sallama suka amsa, sai ta soma da cewa, "A yau ni Husai, matar marigayi Ardo Ahmadu, zan sanar da jama'ar rigar nan ɗan uwana Ardo Bello kuma marigayi mijina na biyu, wanda yanzu yake ƙarƙashin kulawar dattijon arziki Ardo Mamadu, wato abin da ya rabo ni da ɗakin marigayi mijina ana gobe masifar da ya kawo sanadin mutuwar yankin shine wata rana na fita bakin kogi domin wanke kayan fitsarin autana Maimunatu, wacce take 'yar shekara 1.5, sai na ga inuwa na bina. Ban damu ba, tunanina ofin Hassana ta ne ya motsa take son razana ni saboda takaicin rashin haihuwar da bata yi, wanda ya sanya ta riƙa zargin wai ni ce na yi mata ofin rashin haihuwa, duk da kuwa ta san ba haka bane ba, ita ɗin mace ce da ta fito cikin mata marasa ƙwan haihuwa. Ta ja numfashi tana shafo fuskar Lina, wacce kowa ke son ƙarin bayanin ganinta a rigar. Inna ta ɗora da cewa, "Har na gama abin da nake yi a bakin ƙoramar, amma wannan inuwar bai daina ban duk inda na yi ba, har sai da na sauke Maimunatu daga bayana domin in kama ruwa, sai na ga ya koma kan Maimunatu ya yi mata rumfa, sai na hango bakin maciji ya buɗe zai haɗiye ta. Ai kam na ɗauke ta na tattara komai nawa na yo gida cike da ɓacin rai, inda na tashi hankalin Hassana saboda ‘'yan uwan juna muke aure, wato yaya da ƙani, inda na rufe idanuna ne mata kata-kata tare da yi mata gorin haihuwa. Ai kam ta riƙa kuka tana cin alwashin kashe aurenta ta dawo rigar nan, tunda tozarta ta nake yi saboda rashin ɗan kanta. Ni ma na fusata haƙurin da nake yi da ita akan dukkanin 'ya'yan gami da hantararsu duk in suka je ƙofar ta ya motsa. Muka yi kare jini biri jini. ‘Yar rigar na ta ba mu haƙuri tare da bawa Hassana rashin gaskiya, domin kowa ya san tsanar da take nuna min da ‘'ya'yana tamkar ba ɗumin mahaifa ɗaya muka sha ba." Inna Husai ta sake jan numfashi saboda yanayin jikinta jikin tsufa, maganar sai tana yi tana hutawa. Kunnuwa Lina ta buɗe tana jin inda suka yi gadon tsanar juna tun ba ta kai ga jin ƙarshen labarin ba. Bayan komai ya lafa, sai na yi ta kuka ina hango rashin kyautawar lamarin, amma sai da gani har ita ba wanda ya yi yunƙurin kawo labarin ga ɗan uwanmu Bello. Sannan mazajenmu suka yi mana nasiha, inda mijina Ardo Ahmadu ya amshe Maimunatu ya bawa Hassana kyautarta, ko nono bata gama sha ba. Aka yi mata yayin dole. Na so hanawa saboda na sha bata yara kyauta tana ƙin karɓa, amma ganin ta amshi Maimunatu da murna sai na yi shiru. Dama kowa na ambatar Maimunatu ta fi kama da Hassana a kan ni, duk da kamanninmu ɗaya da juna. Bayan kwana 2 sai na riƙa mafarkai marasa daɗi, inda nake ganin wani matsafi ya zo ya ɗauke Maimunatu tare da ƙone yankin baki ɗaya. Sai zargin ‘'yar uwata ya ɗarsu a raina na cewa za ta halaka ma Maimunatu ce saboda ƙiyayyar take yi min.
Don lokacin na sake samun rabo kuma ita ce ta fara sanar min da ina da shigar ciki kafin na gano canji a jikina. Bisa wannan dalili mara tushe ne shaiɗan ya taimaka wurin tunzura zuciyarta har a wani hantsi na tashi hankalin mijina akan sai ya amso kyautar da ya bata, shi kuma ya fusata ya ce in tafi gida sai ya neme ni. Na ko taho ba tare da kowa ya san abin da ya haɗa mu ba. Haka sadda na iso na kasa sanar da kowa dalilin tahowar, amma dai daga yadda na iso suka gane fushi na yau, inda ɗan uwana Bello ya yi ta bani baki har na ji na huce zan koma. Washe gari na bawa mijina haƙuri tare da cire zargin ‘yar uwata a raina, mu zauna mu fahimci juna. Sai aka waye gari da baƙin labarin ƙonewar yankin baki ɗaya, don ko dabba babu wanda ya tsira. Lamarin da ya janyo na ɓarin cikin jikina sakamakon firgici, wanda shine dalilin da kowa ya taso ya ganni zaune a rigar nan a matsayin matar ɗan uwana Bello, wanda halin da na shiga na damuwa ya bashi damar bayyana min ƙaunar da ya jima yana yi min a matsayinsa na ɗan yayar babanmu Ardo Kabiru. Amma tasowar mu a hannun mahaifinsa sakamakon mutuwar iyayenmu, sai muke yi masa kallon uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Dan jin abin da ya ambata ya tada min da hankali, amma Baffa ya fahimtar da ni har na amince aurensa lokacin Inno na goyon Ardo Ahmadu, saboda Allah bai bata rabo da wuri ba sai bayan shekaru masu yawa, inda ta riƙa haihuwar akai-akai kamar Dan jin abin da ya ambata ya tada min da hankali, amma Baffa ya fahimtar da ni har na amince aurensa. Lokacin Inno na goyon Ardo Amadu saboda Allah bai bata rabo da wuri ba sai bayan shekaru masu yawa, inda ta riƙa haihuwar akai-akai kamar dai yadda kuka gan ku cike da gida tare da iyalai. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sa ta dakata da maganar saboda tuno rayuwarta na baya. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya sa ta dakata da maganar saboda tuno rayuwarta na baya. Lina da sauran jama'ar na taya ta domin ni aka cire Inno. Ni aka cire Inno a wurin ba wanda ya san lokacin da abin ya faru, sai dai labari da ake tisawa. Ya taimaka wurin sanin ƙonewar yankin, amma ba su taɓa sanin Inna Husai motsa kai. Inna Husai motsa kai ta kana ta amsa da la shakka babu shine dalilin, saboda ina son sake rayuwa a yankin, ko na samu na mutu a can, a birne ni a ƙasar da mijina, ‘yar uwata gami da yarana guda 10 cif, maza takwas mata biyu, inda tokarsu ya kasance. Inna, zan ko cika miki wannan buri. Na gode ɗana. Ba amince maka ka aikata hakan ba. Muryar Inno ya ratso kunnuwansa wanda ke fita da ƙyar. Tana cije baki wanda ya gama fashewa. Inno, ki yi haƙuri, abin da ke tsakaninmu ya kauce haka nan, domin kuma ban auri mijinki don cin amana ba, sai don raya sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani abu ne ya soki ƙirjin Lina da ya sanya ta miƙe tsaye da sauri tana shafa saitin zuciyarta. Idanun kowa yo kanta, Ardo ya dube ta yana cewa, zauna ki cika min alƙawarin da kika ɗauka min na cewa za ki sanar min da wace ce ke da kuma dalilin zuwar ki nan. Komawa ta ta zauna tana cewa, Inna bata gama bamu labarin ba, dan na hango ta san ko ni wace ce tun a farkon tsayuwa na gabanta. Motsa kai Inna Husai ta ɗora da haka ne yarinya, saboda tsawon shekarun nan na kasa mancewa da autana Maimunatu. Haka nan zan riƙa hangowa bata mutu ba, tana wani yankin da matsafa suke, duk da kaina nake ƙaryata zuciyana, amma na ƙi daina hasko hakan. Sai kuma a cikin shekaru 3 zuwa 4 sai na riƙa mafarkin ki wai jinin Maimunatu ta zo gare ni, wacce ke ce nake gani a mafarkin ba kuwa ba, kina cewa ga kinan kin dawo cikin dangi. Na shiga damuwa sosai har jikina ya rikice, bisa taimakon Ardo Mamadu na samu sauƙi. Sai na sanya juriya gudun raba masa hankali. Ga kula da al'umma, ga ciwon mahaifiyarsa, sannan ga nawa. Kwatsam daren jiya sai na ganki kin zo min tamkar yadda kuka shigo tare da ɗan albarka Mamadu. Ashe da gaske zaki zo ɗin. Allah abin godiya, Ubangiji Allah, alhamdulillah, Allahu Akbar. Fitar kabbara ya amsa kuwa daga bakin Ardo da jama'a. Lina ta ƙwalla ihu a razane sakamakon jin hutun zafi ya cika kunnuwanta. Ya afka da ƙarfi ta rungume Inna, inda ta ita kuma ta soma tofa mata addu'a. Ai kam sai ta rikice ta janye jikinta tana buga kanta a ƙasa tare da kururuwa. Ai kam jama'a suka soma ambatar kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sake gigicewa Lina ta ta rasa inda za ta saka kanta. A take kuma tari ya sarƙe ta, sai ga amai ya biyo baya. Ta sunkuya ta soma kwara shi jajar bai da maraba da jini. Kuka Inna ta fashe da shi jikinta na rawa, yayin da Inno ta zube a gurin tana mulmula, ciwon ta na jinni ya motso.
Arɗo ne ya bawa babban ɗansa kuma uba ga saurayin nan Habu umarnin ɗaukar Inno ya kai ta ɗakinta ya bata taimakon da ya dace. Shi kuma ya iso gaban Lina da aman ya tsaya, sai numfashi take saukewa. Inna ta miƙo masa ruwa ya bata ta wanke baki da fuska, sannan ta dawo ta zauna kusa da Inna. Sai sannu take ambata mata tare da jama'a tana amsa masu da kai. A ƙarshe da ta ji natsuwa ta gyara zama ta soma ba su labarin da ta san za su fahimci wace ce ita ɗin, cikin ɓoye tsantsar tsafin su da duk wani sirri da ta san zai saka su soma tsoron mu'amala da ita. Ta ɗora da dalilin zuwar ta yankin har da ta haɗu da su Habu suka kawo ta wurin Arɗo. Wani kabbara ne ya sake karaɗe kunnuwanta, lamarin da ya sake dagula natsuwarta, ta sake faɗawa lamarin da ta samu sauƙinsa yanzu, amma bata yi amai ba sai uban kakari da ta riƙa yi tamkar numfashinta zai bar jikinta. Hankalin Inna da Arɗo ya tashi matuƙa, suka riƙe ta gam suna jijjigawa. To masu saurare.